Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai suna Injiniya Danjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan Facebook. Shin ko ka san cewar a Facebook yanzu akan iya yin voice chat kamar yadda ake yin voice chat a WhatsApp? To don ganin yadda za ka yi voice chatting, ma'ana chatting na murya, za ka tura saƙon murya a chatting na a Facebook ɗinka, sai ku biyo mu cikin bidiyon gadan-gadan. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan don ganin yadda za ka yi ake yin chatting na voice, ma'ana na murya ta cikin Facebook kamar yadda ake yi a cikin WhatsApp. To ku kasance da wannan tasha tamu mai suna Injiniya Danjuma KTV. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma KTV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je
Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon shine yadda za ka tura saƙo ta murya, ma'ana yadda za ka yi chatting da ka tura saƙo ta murya kamar yadda ake yi a WhatsApp a cikin Facebook ɗinka. Sau da dama mutane ba su san cewar ana iya tura saƙon murya ta Facebook kamar yadda ake tura saƙon murya, ma'ana ake yin chatting a WhatsApp ba. To da farko za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗinka na Facebook, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To application ɗinka na Facebook yana buɗo maka fuska kamar haka, za ka shiga wajen chatting ɗinka kamar haka. To wajen chatting ɗinka yana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka zaɓi wane ne kake so ka tura mai text na murya, text ɗin murya, ma'ana muryarka kake so ka yi chatting da shi amma ta hanyar yin amfani da murya. To ga wani profile na nan, gashi nan, Inuwa Shu'aibu Kabo. To alal misali shine yanzu nake so in nuna mana in tura saƙo ta murya ta hanyar murya zuwa ga shi, sai in ka taɓa shi ka shiga kamar zan taɓa shi, gashi na shigo kamar haka. To yayin da ya ta buɗo ma fuska kamar haka, kana so za ka yi chatting da mutum amma kuma kana so ka tura mai saƙo ne ta murya. To idan ka duba daga ƙarshen ƙasa, za ka ga ga wani guri nan an sanya kyamara ɓangaren hannun hagunka, gashi kyamara, ga kuma nan an sa GIF, ga kuma nan an sanya recording. To a wannan wajen recording ɗin nan, idan kana so za ka tura mutum saƙo ne text ta murya amma kuma ta murya, to za ka taɓa wajen wannan alamar recording ɗin, gashi, sai ka taɓa shi kamar haka. Da zarar ka taɓa shi kamar haka, gashi nan yanzu ya fara yin recording na murya, kuma za ka yi recording mai tsayi kamar yadda kake yi a WhatsApp ɗinka. Kamar yanzu duk maganganun nan yanzu da nake yi yanzu ina yin recording ɗinsu ne, da zarar na tura shi kai tsaye zai tafi zuwa ga Inuwa Shu'aibu Kabo. To alal misali, da zarar ka gama adadin muryar da kake so ka tura wa mutum, ga wani alama nan ta kibiya ɓangaren ƙarshen damanka akan layin shi wannan recording ɗin da kake yi, sai ka taɓa shi kamar haka. To kana taɓa shi kamar haka, idan ka duba gashi nan yanzu saƙon ya tafi. Zan buɗa shi ku ji muryar kamar yadda yake, alal misali kamar haka. To yanzu kun ji, da ike ina yin recording ne ba za ku ji muryar kai tsaye ba yanzu a sarari ba, amma da zarar na gama recording ɗin yanzu za ku ji muryar. To yanzu kana gama yin recording ka tura mutum, shi can zai gani recording ɗin, ma'ana muryar taka. To yanzu zan shiga cikin wannan profile ɗin na da yake shi ma dai nawa ne. Zan yi login out, zan fita daga shi wannan Facebook ɗin na, zan yi log out zuwa.
Wancan Facebook ɗin na Inuwa Shu'aibu Kabo da na turo wa saƙon text amma kuma ta murya. To gashi yanzu na shigo cikin wannan shafin nawa na Facebook. To ga saƙon muryar nawa ya shigo, sai zan taɓa wajen text ɗin da na turo kamar haka. Kun ga gashi Abu Amatullah Kabo, gashi nan na tura text message. Gashi Abu sent a voice message, gashi nan ma'ana an turo min da voice message. To gashi nan ina shigowa yanzu, ina taɓawa zan ji saƙon wannan muryar da aka turo min, gashi kamar haka. To gashi, to yanzu da kun saurara, gashi nan za ku ji cewar ga murya nan da na turo kai tsaye cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba, saƙon text ta murya. To kamar ya haka ake tura saƙon text ta murya a cikin Facebook, kamar yadda ake tura saƙon text na murya a WhatsApp kuma ake yin chatting da ita. Za ka iya yin chatting da mutum ta murya ta hanyar yin text ɗinsa, ta hanyar yi masa text kamar yadda kuka gani haka a cikin Facebook, ko na tsawon wannan mintuna ne, kamar yadda kake yi ta WhatsApp. To ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah idan ka ji daɗin wannan bidiyo kuma ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗa bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.